أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana ɗin nan daidai da ƙarfe 9 da minti 16 na daren Laraba, wanda ya daidai da 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1422, daidai da 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2001 ta miladiyar Bature. Wani lokaci ne wanda yake lokaci ne da ya dace ko ya daidai da sa'ad da muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, amma mun samu wata mudakhala ne, mun samu wata buƙata ta shigo mana, don haka za mu yi amfani da wannan damar a yau, insha Allahu ta'ala, za mu gabatar da wannan lacca ko wa'azi ko muhabara mai taken haila larurar mata. Wannan matsalar ta shafi mata musamman kai tsaye, amma kuma a kaikaice ta shafi maza ta ɓangarori da dama, kamar yadda za a zo a ji insha Allahu ta'ala. Mun fahimci wannan? A'a, kuna da buƙata ko ɗayan kuna da buƙata, sai aka zo aka sadu. To yanzu in an gama saduwa, hukuncin wanka biyu ya biyo baya insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Har wa yau sai Allah ya ce min haifu amarakumullahu, min haifu amarakumullahu, ta idda Allah maɗaukakin sarki ya umarce ku, ta yadda Allah maɗaukakin sarki ya umarce ku. Ta ina Allah maɗaukakin sarki ya umarce ku ku sadu da matayenku? Allah maɗaukakin sarki ya umarce ku ku sadu da matayenku ta cikin farji, ba ta cikin dubura ba. Ya zo cikin hadisi sahihi na al-Imam Nasa'i a cikin kitabu Ishratun Nisa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah ya la'anci mutumin duk da ya sadu da matar shi ta dubura. Ka san wannan da kyau. Ma'ana yanzu min haisu amarakumullahu an haddade kenan ta farji ake saduwa da mace, domin can aya ta ce nisa'ukum harsun lakum, matayenku gonakinku ne, fa'atu harsakum anna shi'tum, ku zakkewa gonakinku ta yadda kuka so. Ma'ana a nan ana faɗin kaifiyar saduwa ta yadda kuka so, ba wai ta idda kuka so ba. Ba haka fasara aya take ba. Don gonarka ta idda ka so ta nan kake shiga, za ka iya zuwa ka haura ta kan danni, daga nan kai wa ɗan biri da ɓarayi ƙofa sabuwa wadda babu ainihin ƙyaure. A ashe ka ga kai kanka ka san akwai ƙofa. Haka matarka aka ce gonarka ce, in ka zo ka shige ta ta idda kake so. Ina ma'ana idda kake so? Ai ta yadda kake so, a tsaye ne, a kwance ne, a durƙushe ne, ko ta baya, duk haka nassoshin hadisai. Ka je ka samu sunna ka karanta Al'adabul Mufrad, za ka ga duk bayanai akan wannan. Amma dai azzakari kai ya shiga cikin dubura, sai Allah ya fishi da kai, sai azzakari ya shiga cikin farji. To daga nan ne za ka san ashe abin da karuwan Turawan Amerika suka kawo, ashe babu shakka wannan karuwanci ne, wannan karnakanci ne, wannan bunsuranci ne. Shine oral sex. Oral sex, wai namiji ya ɗauki azzakarin shi ya saka a cikin farji, a cikin ainihin bakin matar shi, ya ɗau azzakari ya saka a cikin bakin matar shi, ko kuma shi namiji ya durƙusa yana lasa farjin matar shi. Wane irin karnakanci ne wannan jama'a? Wane irin ɗabi'a ce ta bunsuraye irin wannan? Ai bunsuru ne yake lasa azzakari ko farji ko makamantan haka. Yaya za ku sake a mai da ku 'ya'yan awaki marasa kunya? Saboda haka mutane kar ba duk abin da ya zo daga Turawan yamma shikenan, saboda kana da'awar civilization, wa kai ya waye, kaza kaza, shikenan sai ka karɓa. Sai ka auna da Alqur'ani da sunna. Su Imamu Malik ma aka ce sun faɗi magana ka auna da Alqur'ani da sunna, manyan malamai, manyan bayan Allah wanda duniya ta shaidar da iliminsu da alherinsu, balle wasu 'yan iska tsinannu masu yakar musulmi. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? To da wannan ne zaka gane ashe gaskiyar lamari akwai matuƙar kuskure ga ainihin mutane da suke ɗaukar irin waɗannan maganganu. Allah maɗaukakin sarki ya mana taimako a kai. To in aka gane wannan da kyau, sai a ga cewa lallai ne Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da ainihin a sadu da mace.
Ainihin wato inda Allah ya umarni, sai ce inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu mutatahhirina. Allah yana son bayi waɗanda ke tuba suna komawa ga Allah, kamar yadda Allah yana son bayi waɗanda suke masu neman tsarki. Shi yasa kullum ka rinka neman tsarki da tsarkakewa Qur'ani da sunna ingantacciya. Kullum ka kaurace wa najasa da abin da Qur'ani da sunna suka nuna najasa ne. Wannan ita ce aya ta 222 a cikin Suratul Baqara. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. A cikin hadisin da al-Imam Muslim da Nasa'i da Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad, hadisi sahihi, suka fitar da shi, Annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Idan matanku suna haila, ya halatta ku komai da su, amma banda ainihin saduwa irin ta aure. A nan ne al-Imam Nawawi ya ce ai da mutum zai ƙurta cewa ya halatta a sadu da mace tana haila, ya ce ya halatta, yana musulmi ya ce ya halatta a sadu da mace tana haila, ai ba komai, duk wannan hayaniya ne, zafin kan addini ne. Imamun Nawawi ya ce wannan mutum ya zama kafiri kuma wanda ya ridda. Allah ya tsare mu. To idan mutum ya sadu da matar shi a cikin ainihin haila, a halin ya manta ko a halin ta manta ko a halin ba su sani ba ko wata larura makamanciyar haka, babu laifi a kai, domin abin da mutum ya a halin mantuwa ko a halin kuskure ba za a kama shi da shi ba. Ko kuma ita bata san jini ya zo mata ba, shi bai san matar shi na jini ba, sai da suka sadu kawai sai duk suka ga jikinsu duk da jini face-face, babu komai akan haka. Amma mutumin da ƙememe ya san cewa matar shi tana haila, ya je ya ainihin sadu da ita, nassin hadisi, sahihin hadisi a cikin Sunan Tirmidhi, babu shakka game da ingancin wannan hadisi. Ka je ka karanta sharhin Tirmidhi na babban malami a Sheikh Ahmad Muhammad Shakir, mujalladin shi na farko. Don ta iya yiwa ka je kana karatun kamar Bulugul Maram ko wasu littafai, kaga an ce ai wasu malamai sun ce bai inganta ba, har Imamu Shafi'i ya ce in har hadisin ya inganta to zan ba da fatawa da shi. To hadisin da ya inganta kuma shine Annabi yake cewa duk mutumin da matar shi ke haila ya sake ya sadu da ita, to zai ainihin ba da kafara ta dinari guda ko kuma rabin dinari. Malamai suka ce wannan ya danganci gwargwadon wadata ne ko kuma mutumin da yake ainihin talaka ne. Nawa ne rubu'u dinar? Misali, rubu'u dinar in ya kama ₦1,000, idan mutum ya sake ya sadu da matar shi da gangan tana haila, sai ya ba da ainihin wato ₦4,000 kenan. Kaga sabon sadaki kenan, gobe ma ya kuma ko to ba ita zai ba, kar ta ji an ce sabon sadaki ta ce yauwa malam. A'a, aka ce sadaka kafara zai bayar, ba ke zai ba ba. Ina fata an gane wannan da kyau. Yauwa, haramun ne ka sadu da ita tana haila. In ka sadu da ita tana haila, mawadaci ne kai, shari'ar Musulunci za ta aza maka kafara ta ainihin dinare guda, kwatankwacin 4,000 ne ko 5,000 ne, gwargwadon yadda aka yi kiyasin dinare. In kuma talaka ne, dan mai ci da kyar ne, abubuwa ga sunan, aka ce rabin dinare, ₦2,000. Kaga gobe ma ka sake ta'addanci akan haka. Jama'a mun gane? To da nan ne sai malamai suka ce to in ya zama matar ka ɗaya ce gyal, ba yadda ka iya, ga sha'awa ta taso maka, yaya za ka yi? Sai ka je ku yi wasa da matarka har kai istimna'i, ya halatta a nan. Ka je ku yi ta wasa. A nan ne aka ce har ya halatta ita kanta ta mulmula wa namijinta azzakarin har yadda maniyi zai fita. Wannan ya fi sauƙi da a ce ya tafi ya je ya yi zina. In ko yana da mata ta biyu, shikenan sai a zauna a tattauna tsakanin shi mai gida da uwar gida da amarya. To shikenan, duk sanda mai gida ya shiga halin buƙata, wance yana ɗakinta, ita kuma tana haila, sai ya shiga ɗakin wance biya buƙatar shi. Ba wanda zai ce haramun ne wannan, sai gidadawan malamai wai da suke cewa ɗan shege daban, wai ɗan zina daban. In ka ce musu me bayani, wai zai ce ɗan shege shine shegen cikin gida, ranar ba ranar girkin uwarshi ba ne, sai aka je aka sadu da uwarshi sai ta haife shi, wai shege kenan. Dan zina fa dan kwararo, dan ta gaban Fatiha, dan iska na waje. To wannan tarifin aina lakum, a ina kuka samo shi? Min aina lakum hadha at-ta'rif wa at-tafriq? Nabbi'una bi ilmin in kuntum sadiqina. Babu dalili. Dan duk da aka haife shi a kwararo, dan iska, ba da ɗaurin aure ba, in ka so ka ce ɗan zina da Larabci kenan, in ka so ka ce ɗan shege da Hausa kenan, ɗan ta gaban hadari da Hausa, ɗan iska, duk Hausa ce wannan, duk ya daidai ne, sunan shi ne. Amma ɗa ne uban ya je ya sadu da uwar.
Ba a ranar girkinta ba. Gayar al'amari abin da za a ce ya zalunci waccan mata tashi, ya je ya tuba ta yafe mishi. Amma ɗan da aka samu ɗa ne halal malak, irin ka kai malamin, mewa ma ya fi ka halacci, tun da kai tukuna ana abin. Ya kamata mu gane wannan, jama'a. An gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin Sarki shiryar da mu. Saboda haka waɗannan su ne takaitattun bayanai waɗanda ainihin za mu dangane da ainihin abin da yake da alaƙa da wannan. Kafin mu tafi zuwa ga ɓangare na biyu na istihaba, ga wasu matsaloli da ke da matuƙar muhimmanci game da haila. Matsalar nan, kar dai ku manta jama'a, muka ce sunan wannan kaset ko wannan lacca "Haila Larurar Mata", kuma mun fusgi wannan sunan ne, mun ciro wannan sunan ne daga cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Jabiru dan Abdullahi ya ruwaito shi, wanda yana nan cikin Sahihu Muslim a cikin Kitabul Hajji. Jabiru ya ce yayin da muka tafi aikin hajji ranar 9 ga wata na ainihin Zulhijja, shekara ta 10, shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je hajji kenan. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Ita ranar 8 ga wata ita ce yawmut tarwiya kenan. Ana jajiberin Arafa, duk sahabbai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama an kinkintsa, masu harama sun shiga harama, an kintsa za a fita, za a je za a yi aikin hajji. Sai Annabi ya shiga masaukin Aisha, sai ganta ta fashe da kuka. "Ke kuma fa, lafiya?" Sai ta ce ai haila ce. To kaga kuma mata, to me kai kuka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan wata kaddara ce, wata larura ce da Allah ya aza muku ku mata ‘ya'yan Annabi Adamu. Kaji daga nan muka zaƙulo wannan suna, haila larurar mata. To mun kira ta larurar mata ne ba dan komai ba, saboda kalmar tana da faɗi, ta fi dacewa a kira ta haka. Domin can da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku mata ‘ya'yan Annabi Adam, wannan yana nufin al'aghlab ne. Amma in ba haka ba, akwai matan dabbobi da yawa suna haila. Misali, godiya tana yin haila, dokanya ta mace tana yin haila. Irin waɗannan kaga ashe ba za su ba 'ya'yan Annabi Adam ba ne, amma su masu ne. Amma yanzu Annabi yana magana akan abin da yanzu yake magana ne da matar shi Aisha. To wannan ainihin ƙasar, kamar yadda ka ji mun ce haila larurar mata, to ga ƙarin matsaloli akan haka shine: ina hukuncin ɗaukar haramar aikin hajji ko umra ga matar da take da haila ko kuma jinin haihuwa? An kintsa za a tafi aikin hajji tsaf, ana zuwa airport a Kano ne ko a Yola ne ko a Maiduguri ne ko a Kaduna ko a Lagos, sai kawai sai ta haihu a airport. To kaga shi kenan, yaro ya zama ɗan kabo kenan ko? Ɗan kabo kenan mana, ko an haife shi a gaban kabo iya. To shi kenan, a ba fa an nan raha ce ake, kaka je a abin nan ka ce an ce ɗan kabo a cikin sunna, ba haka aka ce ba, ɗan raha ne ake. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan mata shari'ar Musulunci bata hana ta ta aikin hajji ba. Duk wannan abubuwa da ake cewa mai aikin hajji katta, mai ciki katta je, sai dai an dubi maslaha game da lafiyar ta kawai. Amma wata mai cikin tana nan daren daƙam, cikin ne kawai a jikinta, amma lafiyar ta kalau. Don haka sai aka kintsa aka tafi, sai ta haihu. Da ta haihu sai ya zan an tafi za a je a ɗauki harama aikin hajji, yanzu ita ga jinin haila, ai ga jinin haihuwa, yaya za ta yi? Sai ta yi wanka tsaf, wankan da aka saba yi na ɗaukar harama, ba wankan jinin haihuwa ba. Sai ta kawo ƙunzugu ta sa. Ƙunzugu shine wannan auduga da ake sawa a zamanin yanzu. A zamanin da tsumma ne mata iyaye da kakanni suke cusawa, lokacin ba a zo da wannan auduga ba wadda ga tana ana sa ko guba a ciki da makamantansu, Allah ya kiyaye. To sai ya zama in ta sanya wannan ƙunzugu, sai ta ɗauki harama aikin hajjinta ko umara tsaf kamar yadda kowa ke ɗauka. Sai dai kaga ita ba za ta yi wannan sallah ba da ake yi nafila raka'a biyu da makamantansu. Harama dai sai ta labbaika umratan ko labbaika umratan mutamatti'an biha ila alhajji. Allah, na amsa kiranka da nufin gani nan na taho zan yi umra, ko gani na taho zan yi umara da hajji. Sai ta ci gaba: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. To in aka shiga inda Ka'aba take, ita ba za ta yi dawafi ba. Ku kiyaye wannan da kyau. Haramun ne ta tawafi kamar da kaji mun fara faɗi a baya, tunda ta taho da jinin haila ko ta taho da jinin haihuwa. Kai tsaye sai ainihin kawai ta wuce zuwa ga Safa, ta tinkari dutsen Safa.
Inna safa wal marwata min sha'airillah. Ta hau Safa, ta ainihin yi irin abubuwan da ake na zikirori: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun, la ilaha illallah wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Safa kenan. Ta yi addu'o'i, ta yi addu'o'i, ta yi addu'o'i, za ta fuskanto, ta fuskanci saitin inda Ka'aba take. Sannan in ta gama, ta sakko, ta tafi ainihin Marwa, ta je ta yi waɗannan zikirori duk da ake dai, za ta yi tawafin ta tsaf. To shi kenan, abin da ta samu kenan na daga umrarta. Ka kiyaye. Abin da za ta yi sa'ayi, za ta yi sa'ayi, abin da ta samu kenan na daga umrarta. Amma tawafi fa ba ta samu ba. To wannan tawafi, tawaful qudum kenan ko? To yana nan a wuyanta, ana bin ta bashi. Ka riƙe wannan da kyau. Tawaful qudum ana nan ana bin ta bashi. Sa'ad da duk ta tsarkaka, in har ya kasance ta tsarkaka a nan kusa, sai ta zo sai ta ainihin wato dawo ta abin nan, ta je ta abin nan, me yake da suna, ta je ta yi ainihin tawafinta. To wannan tawafi da za ta yi, to za ta samu kanta a halin matsala in aikin hajji ne. Duk a ce an gama aikin, ta gama umra, ta gama hajjinta, sai zan ba ta yi wancan tawaful ƙudumi ba. To sai an fita da ita wajen harami. Shine ya faru ga Sayyida Aisha, aka fitar da ita wajen harami, ta tafi At-Tan'im, ta je ta ɗauko wata sabuwar harama, ta zo ta ainihin yi wannan tawafi. In ko ya zan umra ce, ba a riga an je ga ayyukan hajji ba, kafin lokacin da za ta bar wannan wuri, ƙasar Makka ɗin nan, sai ya zan hailarta ta ɗauke, ta tsarkaka, sai kawai sai ta zo sai ta tawaful qudum ɗinta, shikenan sai ta ainihin kintsa, sai ta tafiyarta. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. To a kiyaye wannan hukuncin ya haɗa mai haila, ya haɗa mai jinin nifasi, ga matar da ta samu kanta a halin sanda za ta ɗauki harama tana da wannan larura. Saboda hadisin Jabiru ɗin can da na faɗi, Asma'u yar Umais, matar Annabi, matar Sayyidina Abubakar, ana zuwa Zulhulaifa inda za a ɗau harama, sai wannan larura ta same ta. Larurar nan tana samun ta, sai ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta umarnin ta yi kunzugu, ta ɗauki harama da sauransu. Ita kuma Aisha, abin ya same ta ne ainihin yawmut tarwiya, ana gobe za a tafi hawan Arafa, don haka sai ta samu kanta a irin wannan matsala. To ka kiyaye waɗannan bayanai ɗin insha Allah. Sannan matsala ta biyu, hukuncin karanta Alƙur'ani ga mace ainihin mai haila. Karatun Alƙur'ani ga mace mai haila ya halatta a taƙaice kenan, saboda hadisin da ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai haila ko mai janaba ba sa karatun Alƙur'ani. Wannan hadisi ne da'ifi jiddan, munkar, hadisi ne bai inganta ba. Ka karanta littafin Irwa'ul Ghalil a mujalladin farko, da littafin Tamamul Minna, da littafin Nasbur Raya fi takhrij ahadith al-Hidaya ta Al-Hafiz Zailai, Allah ya gafarta musu. A taƙaice, ya halatta kina haila ko kina janaba ko kana janaba, ya halatta mutum ya tilawa Alƙur'ani. Ina hukuncin ɗaukar Alƙur'anin juz'i ko mai fassara ko izu 60 cikakken shi? Wannan ma gaskiyar lamari ya halatta, saboda babu wani dalili nassi na shari'a wanda ya nuna cewa ba za ta ɗauka ba. Waccan aya da suke ɗaukowa suna fassarawa la yamassuhu illa almutahharuna, wannan hudun ba wanda ke shafar shi ko ba wanda ke taɓa shi sai almutahharuna, ai ana nufin Lawhul Mahfuz ne. Ba waɗanda suka isa, a fassarar kenan da Hausa, ba wanda ya isa ya taɓa sai waɗancan mala'iku masu tsarki. Inda ana maganar Alƙur'ani ne, babu ƙarina, don ba ana maganar Ƙur'ani ne a wurin ba, a wurin ana magana ne dangane da Lauhul Mahfuz. Don haka sai ya ce almutahharuna, amma da mutane ne ake nufi sai a ce almutatahharuna, la yamassuhu illa almutatahharuna, babu waɗanda suka isa su taɓa shi sai almutatahharuna, mutane waɗanda suke tsarkaka. Amma sai ce almutahharuna, ai mala'iku can da ke gadin shi su kaɗai suka isa su taɓa shi. Don haka babu hujja a cikin wannan aya game da cewa ba za a ainihin ɗauki Alƙur'ani ba don ana da haila ko don ana da janaba.
Babu wani dalili, duk ra'ayoyi ne na malamai. Shi yasa wasu in suka nemi ɗan sassauci sai su ce a ɗauki mai fassara ko a ɗauki juz'i ko a ɗauki mai tafsiri. Duk babu wani dalili. Qur'ani dai girmama shi kai ka san wajibi ne. Larura ce ko buƙata ce ta kai ka za ka ɗauka ka karanta, kana da janaba ko kina da janaba ko kina da haila, sai ainihin ki ɗauka ki karanta, sai ki ajiye shi. Ku karanta Sahihul Bukhari, farko farkon Kitabul Haidi, za ku ji ga tabi'ai nan daga cikin ainihin tabi'ai na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya aiki baiwar shi tana haila ta je ta karɓo mishi Alqur'ani a wurin wani alaramma, malami daga cikin ainihin malaman tabi'ai. Wannan ɗin kuma ya ba ta ta taho da shi ta kawo a halin tana haila. Shi yasa a taƙaice ku je ku karanta Sahihul Bukhari tare da sharhin ainihin Fathul Bari da kuma Badruddin al-Aini a cikin nashi ainihin fassarar na Bukhari, sharhin Bukhari mai suna Umdatul Qari. Don haka babu laifi jama'a akan wannan. Bayan wannan, ina hukuncin ainihin wato mutum ya saki mace a halin tana haila ko nifasi? Haramun ne a yi saki a haila jama'a, maza ku fahimci wannan da kyau. In matarka tana haila, haramun ne ka sake ta. Ko matarka ta haihu tana cikin ainihin wato wannan jinin, a'a, abin da yake daidai shine batta ta tsarkaka. In ta tsarkaka daga wannan hailar da take, shikenan kana da buƙatar ka sake ta, kafin ka sadu da ita sai ka sake ta. In ko ka riga ka sadu da ita, to ka bari har sai ciki ya bayyana ƙarara ta samu ciki, to za ka iya sakinta da ciki. Ko kuma sai in ta yi haila daga ta tsarkaku daga wannan aida, wato bayan wannan saduwar da kuka yi ta yi haila ta tsarkaka, to shi kenan sai ka ainihin iya sakinta insha Allahu ta'ala, babu laifi. Amma ku sani, gaskiyar lamari shine duk mutumin da ya saki matar shi tana jinin haila, ana zartar mai da wannan sakin. Duk sanda ka buɗe baki matarka tana ainihin haila sai ka ce ka sake ta, wannan igiyar guda ɗaya ta gudu. Idan akwai sauran igiyoyi a da guda biyu waɗanda baka taɓa saki ba ko ɗaya, za a tursasa ka dole ka dawo da ita. Ba wai ka dawo da ita dawowa da ita don ka ci gaba da zama da ita ba, a'a, dawo da ita ta gama hailar. Idan ta gama hailar ta tsarkaka, ta sake yin wata hailar ta tsarkaka, sannan sai ka sake ta, saboda ka riga ka kwaruɓa al'amari a can. To yanzu ya za a yi a gyara su? Wannan hailar da kai saki a cikinta ko wannan tsarkin da kai saki a cikin shi bayan ka sadu da ita, duk ka jagwalgwala al'amura. Don haka sai ta sake yin wata hailar ta tsarkaka, sannan sai ainihin sai ka sake ta. Sai kai sauri ka sake ta kafin ka sadu da ita ko kuma kafin ta fara wata hailar ta gaba. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya mana taimako a kai. To idan muka gane waɗannan abubuwan da kyau, sai mu ga to yanzu mutumin da ya zama dama ya taɓa matar shi saki ɗaya, ya zo ya sake saki na biyu, ana nan sai ya ce ya yi saki na uku, kuma sai aka gane cewa ai a haila ne. To saki kam ya tabbata, kuma a nan tunda ba sauran igiyoyi, to ba damar ta dawo gidan shi. Domin dama ka'ida a cikin addinin musulunci, saki na ɗaya da saki na biyu shine sakin da nauyin matarka yake a kanka. Amma saki ya kai na uku, to ta kwashe ina ta ina ta nan take ta bar gidan. Sai in ka ga dama kai mata arziki, kawai ka ce ta zauna ta ci arziki. Amma saki na ɗaya dole ne ta zauna a gidan, sai in wata fitina za ta biyo baya. Saki na biyu haka. Amma saki na uku fa, ba ta da haƙƙin ka ci da ita ko ka shayar da ita ko kai mata hidima, sai in tana da ciki, sai kai mata wannan hidima saboda cikinta. Ina fatan mun gane wannan. To bayan wannan kuma sai hukuncin ɗaura aure ga matar da take haila ko take nifasi. To me yiwa abin zai baka mamaki da na haɗa da nifasi? Zaka ce to yaya za a iya ɗaura wa mace aure tana cikin jinin haihuwa? A'a, yana yiwuwa a cikin fiƙihun musulunci, amma bari a warware matsalar farko, ita ce mai sauƙi. Budurwa ce wance balagaggiya, sai zauren da za a ɗaura mata aure tana haila, ya halatta. Amma dai in an kai ta gidan miji, bai halatta mijin ya sadu da ita ba tunda tana haila. Amma ɗaura aure a kanta tana haila ya halatta. Ko bazawara ce, ɗaura mata aure tana haila ya halatta. To matar da ta zama ga ta ita kuma bazawara ce tana cikin jinin haihuwa, za a iya ɗaura mata aure. To tambayar ka, ya za a yi haka ta faru? Ƙa'ida a cikin addinin musulunci ita ce, Duk matar da mijinta ya mutu ya batta da ciki, haifewarta ga wannan cikin shine iddarta. Don haka mijinta ya batta da tsohon ciki wata 9, sai kwanta ya mutu, misali a jiya, a yau shikenan ita kuma sai ta haihu. Tana haihuwa to ta riga ta gama ainihin iddarta. To don haka in ta haihu yau da safe, da la'asar ko gobe a iya daura mata aure. Wannan sai dai ku Hausawa ku ce, eh, ai kan bata da imani, kamar ta kosa miji. A'a, wannan kuna magana al'ada ku ce ku Hausawa. Mun ko yanzu ana magana ne zamanin shari'ar Musulunci ce yanzu, an riga an kashe maguzancin Allah su. Don haka ya halatta tana buƙata, aka ce ma karewa in mijin da zai kwanta ya mutu yanzu, a iya ɗaura mata aure a yanzu, gari ya waye sai a haɗa da sabon mijin a kai tsohon mijinta. Ya halatta, ya halatta, ba wanda ya hana. Amma ku ne an yanzu ku je jakan magori ku kai kuka a yi muku magani minti 5 shikenan. Amma fa matsalar dai tana nan haka take gaskiyarta. Jama'ar al'amari mun ga jama'a musulmi mun gane wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka kaji yadda zai iya yiwuwa kenan a ɗaura wa mace aure a halin tana ainihin nifasi ko kuma makamantan haka. To bayan wannan, insha Allah ta'ala, sai kuma mu dawo ƙarashen ainihin ita matsalar da ke da alaka da wannan, ita ce matsala game da jinin istihaba. Matsala game da jinin istihaba, shi ma jinin istihaba Bahaushe ya yi ta'adi wajen kalmar. Madadin istihaba sai ce istihala. To istihala in an koma a Larabci kuma sai zama wata ma'anar daban, kamar ainihin wato referring kenan, kamar ba da reference. In ce ai na yi mishi istihala zuwa kaza, kamar na ce ya tafi wuri kaza ya duba kaza. Amma a tsantsar yadda take shine alistihabatu. Alistihabatu ma'ana jinin da ya zama na larura, ba jinin haila ba, ba jinin haihuwa ba, ba ƙaramar yarinya ba ce wani ƙato ya fasa ta. A'a, ya kasance ne yana zuwar mata saboda wata larura da ta samu a cikin wata jijiya daga cikin jijiyoyin da ke cikin mahaifarta. To wannan irin jinin ina so zan yi magana a kan shi ta ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko game da asbab, sabubban shi, yana da manya-manyan sabubba guda biyu. Ka kiyaye wannan, ku rinka fahimtar yadda al'amarin ilimi yake. Yanzu in ba ma iya classifying ɗin abubuwa, mu rinka saka su into their various categories, gidajensu daban-daban. Shine sai suke cewa man ja'ala al-babaini baban wahidan faqad qasa qiyasan fasida. Wanda ya haɗa ƙofofi guda biyu yayi mugun kiyasi. Ina ma'anar wannan? Yanzu mu ɗauki misalin wata larura, larurar hauka. Hauka da ake gani, hauka nau'i uku ne a haukance, nau'i uku ne a yadda ake gani, amma asalin hauka nau'i biyu ne. Ko dai hauka wanda yake faruwa ta hanyar murɗewar wata jijiya ko buguwa ko taɓuwar ƙwaƙwalwa, sai a ce wane ya haukaci. To wannan haukan irin shi ne ake maganin shi da izinin Allah a psychiatric da makamantansu. A je a binciki menene sababin, yaya aka yi, waɗanne allurori, wanne magunguna, kaza da kaza, sai a yi mishi magani da izinin Allah sai ya watsake. Akwai nau'i na biyu, shine haukan da aljani ne ya shige shi ko kuma asiri ne ya kama shi ta hanyar wani aljani, sai ainihin aljanin ya sa shi ya rinka abubuwa waɗanda suke na rashin hankali da rashin mutunci da makamantansu. To waɗannan kowanne yana da sababin shi. To amma akwai na uku, na kira shi hauka ne kamar yadda ake kiran shi, amma asali ba hauka ba ne, shine damuwa. In ka shiga cikin damuwa ko wani ya gallabe ka ko wani abu ya matsa maka a rayuwa, sai kawai kanka sai ya juye, sai ka ji ana ce mashi kwarkwar a Hausa. Ai wane ya zare, ai wane kwarkwar ne, ya kwankwance, ya yi kaza. Wannan irin shi ne za ku ga in sanyi ya buga sai ku ga ya motsa. Shi ne sai ka ji Bahaushe ya ce to yanzu fa iskar kaka ta buga, duk wani mai karon hauka sai tashi. Kaga Bahaushe ma ya san haukan ƙarami ne. To duk irin haukan nan da kake gani sai iska ta buga yake tashi, to ba hauka ba ne.
Asalatan ba hauka ba ne. Da za ku tsaya ku binciki shi wannan, sai ka ga yana cikin wata damuwa ko yana cikin wani kunci ko makamantan haka. Amma hauka, tiburan mahaukaci fa mahaukaci ne, in ba warkewa ba, ba wani sanyi, ba wani zafi, 24 hours yi mahaukaci ne. Ya kamata ka gane wannan. Amma sai sanyi ya kaɗa ya tashi, to ƙarya ne, damuwa ce yake cikinta. Ku tsaya ku gane me ya dame shi, a je a bada shawarwari wurin malaman likitoci ne, psychologist ne, wane ne wane ne, malaman ilmin nafsi ne, su ba da shawarwari, sai ka ga ya watsake. Kai, an gane wani wanda irin wannan gashin hammata ne bai taɓa askewa ba. Da aka bincike shi, kai yaya yaya, duk sai aka gane kawai yana ta surkullen abubuwa. Aka ce a je a aske kan shi, ga kai yayi buzu buzu. Aka je aka aske kai, aka yanke kumba, a bishiru. Sai aka ce a je gashin hammata shi, gashin mara, a aske su fes. Ana askewa, ya ce sha kwana 2 shi kenan. Aka ce an ga yana yawan susan nan, dama gashin mara yana yawan susa. Kuma ya zo cikin hadisi sahihi, cikin hadisin Sahihu Muslim, Annabi ya ce ka a wuce kwana 40 ba a yanke kumba ba, ba a yanke gashin mara ba ko gashin hammata ba a aske shi ba. Amma yanzu wani tun da ya balaga sai yanzu ya tuna ana aske gashin hammata ko ya san ana aske gashin hammata. Haka dan haka sai abubuwan sai ka haɗu da dauɗa da datti da ƙazanta da abubuwa duk sun haɗu sun ci kurkuɗe maka. Baka wanka, baka wanki, ga talauci, ga gashi tun na balaga, da wanne zaka ji? Dole ne ka samu taɓuwa hankali kai kanka. Allah ya kiyaye. To dan haka jama'a musulmi sai mu kiyaye wannan. Allah ya taimaka. To in muka dawo kan wannan matsalar da muke magana akan ta jama'a, ita ce ne, ita ce matsala akan istihaba. Istihaba tana da sababi guda biyu. Akwai sababin istihaba wanda yake shedanin aljani ne yake zungurin wata jijiya, sai jini ya ci gaba da zuba a jikin farjin mace titir. Wata sai mata shekara, wata shekara 2, wata matsawar rayuwarta. Ga matar Annabi sallallahu alaihi wasallama Zainab da Ummu Habiba, matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da Ummu Salama, su uku aka gane cewa dukkansu sun yi fama da wannan. Ummu Habiba sai da ta shekara 7 jini na zuba a farjinta. To irin wannan jinin shi ake kira jinin istihaba. Wannan jinin baya hana komai daga cikin abubuwan da aka yi magana a baya. Za mu zo mu ƙara bayanai insha Allahu ta'ala. Irin wannan jinin in ya faru ta hanyar wani aljani ne ko asiri, sai a yi ƙoƙarin gano haka. To ana iya gano haka ne ta hanyar matar da take da namijin dare ko budurwar da take da namijin dare, kullum ta kwanta bacci sai ta ga wani namiji ya zo yana saduwa da ita, sai ta ga wani namiji ya zo yana saduwa da ita. To ran da ta samu kanta a halin aure, to sai ta ji matsaloli sun taso mata, sai kawai sai jini ya balle ya ci gaba da zubar mata, babu kakkautawa, babu tsayawa, gashi nan ba sassauci akan haka. To irin wannan shine a cikin hadisin Sunan Abi Dauda, sahihin hadisi, Annabi yake cewa ai shedanin aljani ne yake zungurin wata jijiya. Mun gane wannan da kyau ko? To abin da ake buƙata a wannan, sai a je a gane sababin shi. Shin sababin nan na asiri ne? Sai ƙoƙarin karya asirin. Sihirin nan wanne iri ne? Sihirin tafriq ne? Shin an yi mata asirin nan ne dan koyaushe farjin ta ya zama da jini, mijin ya rabu da ita? Ko kuwa an yi mata asirin nan ne domin asalatan kawai ta shahara da wannan larurar, maza su santa sai su kyauranta, kowa san tana da jini kaza kaza kaza, sai zama sihiru ta'tiliz zawaj? Ko wani dalili daga cikin asirai, sai a je a karya shi. Ka je ka nemi kasusuwan Sarimul Battar guda 88, za ka ji bayani ya aka ya aka da makamantansu. Waɗannan su ne za ka bi sai a karya mata in asiri ne. In ya kasance a ba asiri ba ne, an gane aljani ne kawai, sai ka iya bambancewa akwai sihiru, akwai masu. Sihiru ma'ana wani ne ya je wurin boka aka yi mata kulumboce kulumboce, aka sakan mata jini, shine asiru. A'a, wannan ku aljanin ne shi da kanshi ya shige ta, ba wani ya tura shi ba, ba da izini, ba da umarnin wani boka ba, a'a, shi ne ya je da kanshi, sai a kira wannan masu. Shi ko wannan ruwa kadai za a samu, ruwa wannan da ka sani da Bahaushe ke cewa ruwa dai, ruwan sha, ruwan wanka. A karanta Fatiha ne kafa 7, Qul huwallahu kafa 3, Falaki kafa 3, Nasi kafa 3, Ayatul Kursi kafa 3, a yi addu'ar Annabi sallallahu Alaihi wa sallam, Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'uk shifa'an la yughadiru saqama. Ya halatta a wannan, yana cikin Bukhari da Muslim. Bismillahi arqik wallahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw aini hasidin Allahu yashfik. Sai ai mata a ruwa ta sha da safe ta yi wanka, ta sha da yamma ta yi wanka, haka gobe, haka jibi, mafi yawanci ko mafi karanci kwana 3, ko kuma a ci gaba da mata har sai sanda wannan larura ta ɗauke. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wannan ga wadda take fama da asiri kenan, ko ga wadda take fama ga aljani. In ya kai ga asiri ne, ko da ruwan ganye ko da ganyen magarya ɗibo ka ƙara akan wannan. In wannan bai samu ba, ko da ainihin wannan me take da suna kanwa, samu kanwa a zuba a ciki a karanta mata ta sha ta wanka, duk asirin zai iya lalacewa da izinin Allah. Domin Allah madaukakin sarki ce wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Bokaye ba su isa su cutar da kowa da bokancin su ba sai da izinin Allah. To in Allah ya ba da izini suka cutar, Allah na da izinin da zai bayar kuma ayoyin Alqur'ani su fata-fata da wannan su lalata shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. In kuma al'amarin ya faru a sabanin haka ne, a'a, abu ne kadai na ɗabi'a ya same ta, duk wani alamomi da aka saba gani na binciken aljani ne ko asiri ne, babu waɗannan signs and symptoms, kawai sai dai aka ga abin, shine sai a je a samu wani likita sai treating nata. Wani likita kawai sai je ba ta magani. A to kafin a samu likitan fa, a samu ciyawar kyansuwa, ko wadda wasu Sakwata ko abin nan Kabawa suke ce mata kwansuwa, ko sai a same ta a shanya ta ta bushe. In ta bushe sai a daka ta te gari, sai a ɗebe ta a zuba ta a cikin zuma, ta rinka shan cokali 2 da safe kafin te breakfast, kafin te karin kumallo, cokali 2 da ainihin daddare bayan ta ci abinci. In Allah ya so wannan jinin zai ɗauke. Amma duk waɗannan kaji aka ce maka in Allah ya so, ba fa lallai ba ne, domin buƙata ce aka kai ga Allah. Allah ba a mai lallai. Wannan maganin da kake bi hanyoyi ne na shari'a, su kansu bin dokar Allah ne, ibada ne. Ai ta yi mata addu'a, ai ta mata karatun Qur'ani, ai ta mata addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta watsake. In ba ta watsake ba, ko da mutuwa ta me ta mutu ane mata addu'a. Addu'a, Annabi ya ce addu'a huwa ibada, addu'a ita ce ibada. Hadisi kyakkyawa cikin Sunan Tirmidhi. Mun gane wannan da kyau jama'a? Ya kamata ka gane wannan. Sannan daɗewa ana maganin bata warke ba, wannan baya nuna cewa cutar ƙarya ce, baya nuna cewa maganin baya ci. Annabin Allah, Annabi Ayyuba, Allah ba mu labarin shi, aljani ne ya kama shi sai da ya shekara 17. Nassin hadisin shi 18, nassin hadisin shi haka ya zo a cikin ainihin littafin tafsirin Ibnu Jarir na Tabari. An gane wannan? Shekara 18 aljani ya kama annabin Allah, Annabi Ayyuba. Qur'ani ya ba mu jimillar labarin: واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Annabi Ayyuba da kanshi ya kira ya Allah, ya Allah, shaiɗanin aljani ya kama ni, yana samun cutarwa, yana wahalshe ni, ya Allah. Shekara nawa? Shekara 18, sannan Allah ya amsa mishi. Annabi an yi mishi asiri sallallahu alaihi wa sallama, sai da ya kwana 40 yana addu'a sannan Allah ya taimake shi ya karya. To kai abin da ke damun ka shine da an ce wani annabi an yi mai asiri ya kama shi, sai ka ce ya haukace kenan. Duk wanda ya ce wani annabi ya haukace ya zama kafiri. Bai yiwuwa hauka na ƙasa ce to ba ta samun annabawa, amma kamawar asiri a jika ai rashin lafiya ce. Rashin lafiya ko tana yiwuwa ga annabawa. Har cikin hadisin Ibn Mas'udin sahihi da Bukhari ya rawaito, Annabi ya ce su annabawa ana ninka musu cutar da wasu gama gari ake sa musu. Ma'ana in kai rabin kanka ne ke ciwon, Annabi ne zo sai kan duka ya ciwo. In zafin kan ciwon ya kai kaza, na annabin sai ya ninka. To asiri rashin lafiya ne zai kama ka, zazzaɓi ne, ciwon kai ne, ciwon mara ne, amai ne, zubewar ciki ne, duk waɗannan dan an same su sun faru ga wasu salihai ko wasu bayan Allah ko wasu annabawa, wannan baya nuna cewa ƙarya ne. To haka dan wani aljani ya kama wani ko makamantan haka, a kamar kana tafiya ne ka taka kusa, dan kana tafiya ka taka kusa sai a ce ashe ma ƙarya ne, kai ba yallaɓai ba ne. Kana nan a yallaɓan ka amma kuma ka taka kusa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To haka dan aljani kawai ya kama mutum shikenan, ɗaya ne daga cikin halittun Allah. Allah ya bashi iko a kanka, da Allah bai bashi iko ba bai isa ba. Ko mun gane wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To ita istihada ɗin nan a taƙaice ga yadda bayanai suke a kanta kamar haka. Istihada takan kasance ko Ko dai ya zama, ku kiyaye waɗannan abubuwa da kyau, matar da ta samu kanta a jini ya zarce mata takan samu kanta a halaye guda uku. Hali na farko shine ta samu kanta a cikin dama ita ta san kalar jininta. Kun ga tun ɗazu mun yi magana da na ce mana tana da alaƙa da wannan ta yanzu. Dama ta san kalar jininta, mu ɗauki cewa jininta baƙi ne yake zuwar mata duk sanda ya zo mata na haila. Tana nan cikin wannan hali sai kawai sai ta ga jini ya zo mata jazir, wata da watanni yana ta zubowa. To duk sanda wata ya yi sai ta tsaya ta duba, a farkon wata ne, a ƙarshen wata ne, a tsakiyar wata, ta ga cewa kalar jinin nan jawur zai koma ya canza. Eh, sai ta ga ya canza ya koma duhu-duhu. To daga ran da ta ga ya koma duhu-duhun nan, to sai ta ce daga yau na fara haila kenan. To a nan za ta yi hadami ne da kalar jininta. Ku kiyaye, da kalar jini za ta yi amfani, tun da dama ta kiyaye kalar jininta na haila baƙi ne, amma yanzu ga wani jini yana zuwa mata na istihaba jawur. To duk sanda wata ya kama, ko a farkon shi ko a ƙarshen shi ko a tsakiyar shi, sai ta ga ya juye ya zama baƙi, sai ta ce to yanzu na fita daga istihaba na shiga haila. Sai ta daina sallah, ta daina ainihin azumi. Ran da ta ga wannan baki ya ɗauke, jan nan ya zo ya ci gaba da zuwa, sai ta wankan haila, sai ta ci gaba da ibadojinta. Wannan ja da yake zuwa hukuncin shi jini ne na istihaba, sai ta je ta binciki sababin shi kamar daga cikin sabubban da muka yi bayani a baya. An gane wannan da kyau jama'a? Allah ya taimake mu. Yanzu wannan za ta yi amfani da kalar jininta kenan. To kun ga ashe wadda ta san kalar jininta yana zuwar mata ne kamar irin ruwan kwai, ruwan gwaiduwa, haka take haila. To sai ta kamu da larurar jinin istihaba, jini ya rinka zuwan mata jazir. Tana cikin jazir ɗin nan sai ta ga jazir ɗin ya ɗauke, mai ruwan gwaiduwa gwaiduwan nan ya zo, shikenan sai ta ainihin ce yanzu ta shiga haila har zuwa ran da zai ɗauke. A'a, ba mai ruwan gwaiduwa ba ne, sai zama ita asalin jininta ƙasa-ƙasa ne. Haka dai za ta kamar yadda ka ji na faɗi. Ina fatan ka fahimci wannan da kyau. To in ka gane wannan da kyau, sai ka ga hali na biyu kuma shine matar da ita wannan bata kiyaye launin jininta ba. Inda za ka tambaye ta, kafin wannan larurar ta same ki, wani irin kalan jini kike da shi? Sai ta ce ta manta. To yanzu ke abin da za a gina ki a kai, kina iya tuna ko kwana nawa kike yi kafin larurar nan ta same ki? Sai ta ce eh, na tuna duk sanda wata ya yi, kwana 3 na farkon watan nan su ne suke zama min haila. Sai ka ce mata to duk sanda kwana 3 ta zo miki, gashi ba kya iya bambance jinin, iri ɗaya yake zuwar miki jazir, to kawai shikenan sai ki rinka yin kwana 3. Inda har tana iya bambancewa ko bata iya tuna kalan nata ba, to wanne ne ta ga ya fi yawan zuwa sai ta ɗauka shine istihaba, wanne ne zai zo 'yan kwanaki kaɗan ya tafi sai ta ɗauka shine haila. A'a, to sai ta zan yanzu shi jinin jazuro ke zuwar mata tutur har abada. To duk sanda wata ya kama sai ta kwanakin nan nata tunda ta san su, 3 ne ta yi, 4 ne ta yi, 5 ne ta yi, 7 ne ta yi, 10 ne, tunda ta riga ta sani. Matar da ya zama kuwa bata riƙe kalar jinin hailarta ba, ba ta iya tuna yawan kwanakin jinin hailarta kafin wannan larurar ta same ta, sannan nau'in jinin bai canzawa, launi ɗaya ne, to ita kuma in wata ya sai ta zauna kwanaki 6 a matsayin haila, kwana 24 na wata ɗin sai ta ɗauke su a matsayin ainihin su ne kwanakinta na sallah da azumi, ko kuma ta ɗauki kwanaki 7. To irin wannan matar ce muke cewa ba ta wuce kwana 7, kar ta sake ta wuce kwana 7. Ina fata an gane, domin ita yanzu an makala ta ne a hukuncin mafi yawancin mata, shine mafi yawanci haila su ba ta wuce kwana 6 ko kwana 7. To ita ma ainihin sai ta tsaya akan kwanaki 6 nan ko kuma ainihin kwanaki 7 ɗin nan, insha Allahu ta'ala. Dangane da hukunce-hukuncen mace mai istihaba shine ita wannan mata ba lallai ba ne ta wankan haila duk sanda za ta yi sallah, domin ita dama tutur koyaushe jini na zuba a jikinta. To in ka ce sai ta rinka wankan haila a matsayin dole, kullum za ta yi wankan haila aƙalla sau 5 kenan. To kaga tsananin yayi yawa. Sai dai mustahabbi ne, in ta samu ta so ta iya yin wankan, in ba ta samu ba an so in sai wannan sallar za ta sake wannan sallar ta sake alwala, ko da ba ta sake ba alwalan nan ta ta farko ta yi, domin wannan jinin da ke zuba Baya ainihin karya mata alwala, tunda ba jinin haila ba ne. Wannan jinin hukuncin shi ɗaya da jinin yankewar hannu. Yanzu kana da alwala, sai ka zo kana yankan kumba, sai ka yanke hannunka da reza, za a ce alwalarka ta kare? A'a, ba ta karye ba. To haka wannan jinin da ke zuba, za a gan shi jini ne kamar an yanka zakara ko kaza ko makamantan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan kuma ya ainihin wato halatta mijinta ya sadu da ita tana wannan jinin, ya halatta mijinta ya sadu da ita, tunda dai ba jini ne na haila ba. Sai dai kuma in ya ga yana kyama, to kuma wannan wani abu ne na daban. Amma a shar'ance tana wannan jini na istihaba, ya halatta ainihin mijinta ya sadu da ita, babu laifi ainihin akan haka. Kuma duk abubuwan da aka san mace mai tsarki tana yi, wannan da haɗuwar malamai za ta yi sallah, za ta yi azumi, za ta yi itikafi, za ta ɗauki duk abubuwan na ibada da ainihin aka san ana yi. Wannan babu shakka a tsakanin malamai, ko saɓani babu akai. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne takaitattun bayanai dangane da abin da yake da alaƙa da ainihin haila ko kuma ainihin makamantansu. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a, za mu saurara nan insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.